Shi yasa cikin hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin bala'in da Allah zai wa shugaba, laifuffukan da shugaba zai yi wa kansa bala'i da jafa'i, shine ya zamto ya toshe wa al'umma ƙofar ganinsa ko ganawa da shi. Duk shugaban da ya toshe wa al'umma ƙofar ganinsa da ganawa da shi da neman bukatu a hannunsa, Annabi Muhammadu ya ce sai Allah ya toshe masa ƙofar rahama wallahi. Don haka ku ji da kyau. Kuma kai ma in malamin Allah ne, ai baka kai Annabi Muhammadu malanta ba. To ka yi haƙuri ka ware lokaci ka ce duk wanda ke son gani na ya bugo ƙarfe kaza ko ya zo gida ƙarfe kaza, zan saurare shi na ji menene damuwar shi. Amma ka toshe mutum sai ya kwana 10, 20, wata yana son ganin ka, yana jin duk duniya ba malamin da zai taimaka mar wajen ya fita daga cikin wannan yanayi sai kai, amma ka toshe mar ƙofa. In kai haka baka yi wa kanka adalci ba. Malamai ku ji tsoron Allah. Masu da'awa mu dama ɗalibai ne, to mu ma ɗalibai mu ji tsoron Allah, ku kuma malamai ku ji tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Ai kaga an raba ai ko Malam Usman? Yawwa, malamai su ji tsoron Allah, mu ma ɗalibai mu ji tsoron Allah. Kada ya zamto ka toshe ƙofa, amma kaga malami ana lissafa lokutan ganinsa kamar yadda ake ganin gwamna ko ake yadda ganin minista ko yadda ake ganin kaza. Wallahi tallahi wannan ba adalci ba ne. To kun ji dai na.